To wannan, to sai kuma ya bada wani labari na rashin gaskiya shi kuma a gurin. Sai muna taɗi, ni bai san ni waye ba. Sai yake ce mun, muna magana da shi headmaster, shi yasa na so a ce yana kusa. Dan ko na manta da wata magana ya tada ni. Sai yake ce mun, malam, wannan maganar da kuke yi ni irin ta samu a kaina. Yace direba ne a anguwarmu, makocina, kwata-kwata tsakanin gidana da nasa bai wuce gida uku ba. Yace kusan sati 2 kullum na fito da safe sai na ganshi a ƙofar gida. Yace sai na kira shi, sai na tambaye shi, nace wane ya nake ganin ka a gida kullum? Sai ya ce wallahi akwai matsala. Yace me yake faruwa? Yace motar da nake aiki da ita ne me ita ya sai da ita, yasa ka ganna a zaune bana aiki. Sai ce a'a, to amma wannan sai ya zama dalilin zaman ka ba za ka faɗa mu ba. Yace to ka san abubuwan sai a hankali. Sai ce to me yasa ya sai da motar? Yace shi ma wallahi bai sani ba. Yace tun a lokacin zuciyarsa ta riya masa anya ba rashin gaskiya direban nan yayi aka ƙwace motar aka sayar ba. To amma sai ya ce kar ya bawa shaidan dama ya hana shi yin abin alheri. Jama'a kuna fahimtar wannan magana? Da haka sai danna zuciyar shi. Sai ya ce to kamar wace irin mota kake so idan aka saya ma za ta taimaka maka kai aiki, kai ka samu mu ma mu amfana? Sai ya ce a saya masa irin nau'in mota kaza. Ya faɗi sunan motar. Shikenan wannan bawan Allah kawai ba zama neman mota. Ya samo mota, ya sayo ta, aka gyara, aka inganta ta, aka yi komai, aka sa mata tayu, aka yi duk wani abu. Shi ya ɗauki mota ya danka mishi, ya ce ka je ka tuƙa ta na kwana 3 zuwa 4, ka ɗan yi jigila, ka ɗan yi lodi, idan ka ji ba matsala sai ka zo mai magana. Ya je ya kwana 4, ya loda can, ya tafi can, ya tafi can, ya tafi can. Da ya dawo ya ce duk abin da ka samu a kwana 4 nan na bar ma, ka riƙe. Amma yanzu mu yi lissafi nawa za ka dinga kawo min balas duk ƙarshen sati. Sai ce cap, ya ce Alhaji yanda motar nan take yadda na jitan nan kan zan iya kawo 10,000 duk ƙarshen sati. Ya ce za ka kawo 10,000 da gaske? Ce eh, lalle 10,000 ba takura, ba fa ni na ambata ba, kai ka faɗa. Ya ce gaskiya wallahi Alhaji zan kawo 10,000. Sai ce to na rage ma 2,000 ka kawo 8,000. Billahi allazi la ilaha illa huwa jama'a, wallahi tallahi true life story. Ya ce na rage maka kawo dubu nawa? 8,000. Ya ce wallahi tun da direban nan ya shiga mota ya mata ki ya tafi bai ƙara ganinsa ba sai bayan wata 3. Bai ƙara ganinsa, bai ƙara saka shi a idon shi ba. Da sassafe ko asuba ya fita, ba zai kuma dawo ba sai 12 dare Alhaji ya shiga. Sanda suka yi wata 3 ba su gamu ba. Duk inda ya je inda ake lodi sai ya ce baya nan. Ya ce to yau ne da safe yana zaune sai wani abokin shi ya kira shi, sai ya ce masa motar kafa da ka saya wa wani na ganta a Billiri a gareji ana mata aiki. Sai ce motar nawa? Ya ce eh. Ya ce gara min number. Ya faɗa masa, ya ce gaskiya ne ita ne. Ya ce to ina zuwa. Shikenan ya hau mota ya tafi Billiri da gudu. Yana zuwa aka kwatanta masa garejin, yana zuwa sai ya hango motar. Yana tunkarar jikin motar, direban da ya gan shi sai ya fita daga cikin motar, zai fita da gudu. Ya ce a'a zan maka ihun ɓarawo billahi lazi. Ya ce zan ma ihun ɓarawo. Ya ce don haka ka tsaya. Wallahi malam jama'a, wallahi wannan maganar muna zaune na zo gyara ake ba da labarinta. Shi wanda abin ya faru da shi sai ya tsaya, sai ce me ya faruwa ne kake guduna bayan ka karɓi arzikina? Ya yi shiru. Ya ce a ka faɗa mun akwai abin da ne na zalunce ka? Ya ce a'a. Na cuce ka? A'a. To me dalili? Na ganka cikin damuwa, na maka abin alheri, ni kuma kana guduna da kayana, cinye kayan kake so ka yi? Sai ce shikenan yanzu akwai wani abu da za a samu a jikinka? Ya ce eh akwai. Ya ce nawa ne? Ya ce 20,000. Ya ce ba ni. Ɗauki 20,000 ya danka mishi. Ya ce ina ki ɗin mota? Ya ce gashi. Ya ce to ka je ka kai da Allah, Allah ya isa tsakanina da kai. Kawai juya ya tafi ya rabu da shi. Wallahi tallahi malam, hadhihi hiya ummatuna. Akramaka Allah. Allah ya agaji sarki. Wallahi jama'a ba mu da gaskiya, shine gaskiyar magana. Ba mu da gaskiya. Yanzu za ku wallahi akwai mutane da yawa wanda suna so su taimaki wasu su yi harkar nema da harkar kasuwa, Da harkar arziki, amma tsantsan rashin gaskiyarmu ya hana mu amfana da junanmu. Haka ne ko ba haka ba? Wani zai sayi nafe ko zai sayi.